Tafi da ke kuma duk matsalolin da kika faɗa ba laifinki ba ne, laifin mijinki.
To ka dai ji.
To da haka in Allah ya so ya yarda, cikin ikon Allah zan ɗauki wannan gudumar. Sha Allah da ki kan mijinki da ki gaba da baya sai ta auren da ke tsakanin ku.
Aure kuma da wannan guduma kuma za ka buge mun miji?
Eh, Ai ba wannan gudumar da ke gani ta razanawa ce.
To, da ta sauƙi.
Ai hadisan manzon Allah nake ɗaukowa a faɗa abin da sahabbai suka faɗa, abin da annabawan Allah suka faɗa akan tabbatar da raya sunnan ma'aiki. Kuma sannan akwai laƙani da zan bayar in baki in bashi shi ma. Dan dai wannan sunna wadda ta samar da mu ta gina al'umma ita ce sunnar raya sunnan ma'aiki, wato ainihin aure. Duk wani abu da ke gani an yi a duniya, duk ɗan kirki to ɗan aure ne. Ai ko tattabara za ki ga an ce akwai tattabarar aure. In aka ce akwai tattabarar aure ko kuma akwai hasbiyar aure ko kuma akwai kurciyar aure, to za ki ga wa'annan sun sha bamban daga cikin tsuntsaye. Ai duk ɗan aure to zai so aure.
Haka ne to shi sa.
Shi yasa kika ga na bazama ina ta bi gida-gida, ina ta bi sako-sako, lungu-lungu, ina aure ya kauce in seta, ina aka samu saɓani in daidaita. Shi isa ake min laƙabi da bakanikin aure. Wannan gudumar barazana ce, hadisan manzon Allah nake amfani da su wajen saita magana aure. Kuma yanzu bayanin da kika yi min tsaf, na gano cewa ke baki da matsala, mijinki ne mai matsala. Na farko baya wanka, na biyu baya wanke bakinsa, na uku baya canza kaya, na huɗu baya murmushi, sai ya shigo gida ransa a ɓace kamar an masa mutuwa.
Eh. A ɓace haka yake shigo mun.
To da haka duk wannan baya cikin tsari na aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wasa da matansa, ya nemi su fara'a, yana taya su aiki, yana zama tare da su su tattauna a fahimci juna. To shi dan ubansa shi waye da ba zai zauna da ke ba a matsayinki na matarsa, a matsayinsa da a matsayinsa na mijinki, ke kuma a matsayinki na matarsa.
Wallahi.
Ai kina da haƙƙi ya zauna da ke ku wasa, a yi dariya, ya nuna miki abin da kika yi daidai, ya yaba miki abin da kika yi ba daidai ba, ya gyara miki. To tun da bai gyara miki ba, in Allah ya so ya da ni zan gyara masa.
Ai shi sa ma na zo gurinka saboda an ce da na zo abin da ake faɗa an ce in dai maganar sai ta aure ne kamar yankan wuƙa ne gurinka, shi ya sa na zo.
Kamar yankan wuƙa. Haka ne.
Dan Allah ka taimaka kan wannan miji nawa mu samu dai mu dawo zaman lafiya ni da shi.
Yanzu ba damuwa, ba damuwa.
Ya gyara wannan halayyar tasa.
A in bai gyara ba ma Allah da ni zan gyara shi.
Allah ya gyara wannan rayuwar tasa.
Insha Allah. Ki je, zan zo da magarba.
To insha Allah na gode.
Eh, ki zo, zan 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 je da magarba.
Na tafi.
Ya. A'a. Kai zance. A'a. Kai zance. A'a. Kai zance. Kai ina haba. Zance ne. Wallahi zance ne. Wallahi zance ne. Sai na yi maganinsa. Bari dai in samu ne sallan magariba. Kada kuma ni ɗin